Higher Shari'a Court ba ta da iko akan wannan shari'a, wannan laifukan. To kuma ko da alƙali ya hukunci a kai, sai ce wanga ban da hurumi a kai ne bare wannan kuma ya haramta mai kuma ikon yin shari'a, domin wancan laifin aka haɗa su tare aka aikata su, domin akwai laifin da tare za laifuka ne guda biyu amma tare za a yi su. Misali, ana iya samun conspiracy, a samu sata a lokaci guda, kuma a samu siba duk a cikin wannan laifi guda. An samu na farko, a samu conspiracy, a samu shiga ta laifi, sannan a samu sata, sannan kuma a samu karɓa kayan sata, duka kuma gangi guda ne. Wannan shi ya sata. Misali, kila an haɗa kai mutum huɗu za a yi sata, su haɗin kan na mutum huɗu laifi ne mai zaman kai, shi ake kira conspiracy. Yana yiwuwa uku su suka shiga cikin gida, uku da suka shiga cikin gida suka ɗauko kaya, su kuma su yi su suka yi laifin sata da mene da shiga ta laifi, shi da haɗin baki. Shi kuma wanda an waje da an ka ɗauko sai aka bashi, shi kuma ya zama receiver. So ba dukkan su huɗu za a ce dukkanin sun yi laifin sata ba, ko dukkanin sun yi laifin shiga ta laifi. A wanda bai shiga ba shi bai shiga ta laifi, duk da cewa ko su huɗu suka tare a cikin laifin, amma laifin kowa daga cikin su daban. Laifi na farko, haɗa baki, shine mutual of the mind. Mutum uku, mutum biyu sama da haka su haɗa baki da su aikata wani laifi. Sannan an haɗa bakin, sai aka zo bayan an haɗa bakin an tafi ƙofar gida za a laifin, sai aka isko shi wanda za a da inda za a laifin, sai guda ga shi wani gidan bai kamata shi ba, saboda ko aboki ne ko wani dalili, sai dan dakata ƙofar gida, sai uku sun shiga. Da uku sun ka shiga, sai zan ma biyu daga cikin su sun balle ƙofa. A yanzu za a samu haddin karya ƙofa. To biyu da suka karya ƙofa su ne fara da shi wanda ya tsaya kallon su bai da laifin karya ƙofa. Shi yasa shari'a ta laifi sai ya saka domin ba haɗewa kai dunkule a cakuɗe ba. Shi yasa daga wurin 'yan sanda kamata ya shi an maka su kafa 'yan sanda su yi bincike ko wani a cikin FIR su aza mai laifin da wanda suke tuhuma. Shi ya ka'ida, wane ɗan shekara kaza ana tuhuma shi da laifi kaza, shi kuma wane ya laifi yayin da wane ya kaza, domin ana zuwa cikin laifi mutum huɗu, amma kowa da laifin da aikata, wani kuma duk gaba ɗaya shi ya tare a cikin hudun gaba ɗaya. Rabe-raben hurumi, kamar da muka yi magana a kai, za mu duba cewa ga yanar saboda lokaci ina son mu ɗan skipping abubuwa tun da a rubuce yake, za mu iya duba. Idan muka je ga ma'ana can da duka wancan nasin na sama, mun yi magana akan malamai sun haɗu akan cewa alƙali za a iya iyakance shi da wani gun wanda zai dinga alƙalancinsa a wajen. A doka ce a musulunci ba ta da haka cewa ana iya ƙayyade ma alƙali a ce bakin wuri kaza. So ƙayyade hurumi ba yana nuna cewa kawai ana cewa alƙali bai iya ba, a ana yanke aikin ne da wahala. Sun shi ake kira administrative conveniences. Saboda yanzu in muka duba a Zamfara State gaba ɗaya, muna da high court guda, amma da rabe ta. Shari'a Court of Appeal ma muna da guda ƙarƙashin ikon Grand Kadi, amma ta rarrabu, akwai Mafara, akwai Kaura, akwai Mafara, akwai Kaura, haka ake kasawa. Ba yana nufin cewa ba su iya sauraron ko a for administrative conveniences. Shi yasa a Federal High Court guda ce duk Najeriya, amma in ake da a Zamfara aka kawo shi Zamfara ne Federal High Court don mi? Don ita a yanke. Amma da za a ɗauki shari'a a kai ta Abuja, ba za a tuhumi cewa alƙali ko bai da hurumi ba, saboda alƙalin duk guda ne, kotu kuma guda ce. An wawwatsa ta ne don a samu sauƙin tafiyar da mulki. Unlike su kotunan da muke da su na jiha, ana karkasa su ne a matakin kashi-kashi, wasu a yanka musu gunduma, wasu kuma a ba su gaba ɗaya faɗin jiha, kamar High Court. Ko da kundin tsarin mulki ya kafa ta, ya bata gunduma gaba ɗaya jiha. So duk laifin da aka aikata wa Kura, da wanda aka aikata Gumi, da wanda aka yi Ɗan Sadau, da wanda aka yi a bakin lambar Kankara, dukkanin su ana aika su a kotu High Court number 1, kuma ana kai su High Court number 6, kuma ana kai su High Court Kauran Namoda. A sai dai try nasu, because High Court is one, kuma tana da jurisdiction guda gaba ɗaya a faɗin jiha. Idan muka duba a shafi na 8, mun yi magana akan shigar da ƙara, akwai abubuwan da wajibi ne alƙali ya lura da su kamar haka: halaccin mai ƙara na yin ƙara a wato ahaliya, kamar da muka bayani can, sannan abin da ake ƙara da kuma hurumi. So halaccin mai ƙara shi ne muka kawo a nan. Kafin kotu ta kai ga karɓar ƙara, wajibi ne ta yi nazari akan shi mai ƙara yana da ahaliya ta yi ƙara. Ƙaramin yaro misali ya zo ya ce na ƙara an ce wani na taimai, yana da iko a shekarun shi, ko shi ba ana ƙara ne a madadin ne? So kaga matakin farko kenan za a tantancewa shin mai ƙara yana da ahaliyar da zai iya ƙara. Haka ma idan muka duba, aka ce ahaliya a mutum abar lura ce a shari'a, domin da ita ne ayyukansa suke inganta, kuma da ita ne ake ɗora duk wasu hukunce-hukunce. Don haka ne mahaukaci, ƙaramin yaro ko dolo ba su da ikon yin ƙara, domin ba su da ahaliya a shari'a.
Idan muka duba ga wata shari'a da muka mun ayyana ta shari'ar Obeyi, inda muka ga BS, ba na nan ba S ba ne, wato kalmar V ce ta B, saboda kalmar mun yi amfani da Hausa wajen typing sai ba da BS versus Maniru. A wannan hukunci ya zo da abin da ake kira locus standi. Ya ce locus standi is the legal capacity to institute an action in a court of law where a plaintiff is held to lack the locus standi to maintain an action. The finding goes to the issue of jurisdiction as it denies the court jurisdiction to determine action. Idan wanda ke kara baya da lokacin da ya kara, to ya taɓa zuciyar kotu, saboda ba abin da kotu ka yi ko ai da ba abin da kotu ka yi za ta kai kara ne, saboda ba ta hurumi na sauraron da kara, domin mi wanda ke kara ba ya da ahaliya ta kamata ta kara a gaban kotu. Sai mu tsallaka mu je ga abin da ake kara a kansa. Abu ne sannan wajibi ne yayin shigar da kara a gaban alkali ya yi la'akari sosai akan cewa shin abin da ake son a yi kara a kansa yana cikin huruminsa ko baya ciki. Kuma kotu na iya fahimtar wannan ne ta hanyar yin tambayoyi wanda za su fito da haƙiƙanin abin da ake son a yi ƙara a kai shi. Misali, mu ɗauka cewa kotun haishar a hukuma sai a yi wani laifi rawaya, 'yan sanda za su kamo masu laifi, za su kuma tabbatar da bincikensu, kuma a rawaya kai laifin da komai da laifin abin da kawai kai a Gusau cikin yankin Tudun Wada ko kuma Gobara shi ne bincike. To amma kuma sai a kakare da kawo mata gurbi a kotun Tudun Wada. So abu na farko da alƙali zai fara duba FIR ɗin, labarin da suke ba da inda aka laifi yana ya faɗa cikin ikon alƙalin. Idan ma bai faɗa ba kuma baya shiga a ƙa'ida bai ma sa balle ya ce a na yi taking cognizance ba da hurumi ba mai da kotu kaza. Mafi yawan ƙarar da ake taking cognizance nata ita ce ƙarar da aka shigar ta kai tsaye. Misali, mutum ne shigo da ƙara da complaint, sai kotu take cognizance bisa ga bayanin da mai wanda ake ƙara yayi a gaban kotu, sai kotu gane cewa to ai laifin ba cikin ikon kotu ba ne, ko kuma yayi nauyin da ba iko na ba ne, sai ta yi transfer kamar da sashen 135 ba da dama na ana yi transfer idan ai take cognizance. Amma tun farko da aka zo da FIR aka ce ai laifi a rawaya, kuma an yi bincike an gano ta aka aikata laifin da kuma ta aka kawo mata mai, to babu dalilin sa a kawo ƙara a kotun haishar a kotun a cikin FIR, domin ko an yi hukunci akan wannan laifin, laifin ba zai tsaya kuma za a rushe shi. Kuma abin da ka'ida, idan an je an gano kotu ba ta da wuri a matakin appeal, ba cewa za a koma a yi trial a hukuncin da aka bai kyau kura za a yi bai halarci hukuncin aka bai ya saba saboda sallama ta kai. Ya kamata ku lura da wannan mu kiyaye a kansu. Abu na gaba shine shi kan shi maganar hurumi ne. Idan muka je a page 11 za mu ga bayan kotu ta karɓi shari'a, sau da yawa bayan ta fara sauraron shari'a, lauya na iya bayyana a ya kalubalanci hurumin kotu, wanda za ka ga wasu alƙalan har a takin saƙa yana iya faruwa tsakaninsu da lauyoyi kan cewa alƙali bai da hurumi, ko kuma yadda lauyan zai gabatar da kalubalantar hurumin da zan bai ma alƙalin daɗi ba, ko kuma a idan shari'a ce da alƙali na kallon lallai wannan abin da ya bayyana an wani zalunci iri iri na kallo, to kuma shi ya za a rashin shari'a kan zaluncin da aka yi. So idan lauya ya bayyana gaban alƙali ya ce yana kalubalantar hurumin kotu, ga matakan da ya kamata alƙali ya amfani da su don warware wannan matsala tsakanin shi da ko da irin lauya ne na da ya gabata a gaban shi. Sannan kuma sau da yawa lauya zai nuna kotu ba ta da hurumi akan shari'a, amma sai alƙali ya ƙi faɗin ra'ayinsa. Misali, idan aka zo matakin farko, akwai wata dubara da lauyoyi, duk da yake ba dubara ba ce, matakai ne na bin shari'a. Lauya zai zo gaban kotu a karanta jawabin kara, sai ce kafin masu jawabin kara muna kalubalantar hurumin wannan kotu. A lokacin da ya kalubalanci hurumin wannan kotu, a ƙa'ida a gaban kotu babu kotu, babu wata shari'a da ke gaban kotu wadda ta shafi laifin da ake tuhuma a gaban kotu, domin babu amsa da hawa a gaban kotu. So abin da alƙali zai mai da hankali sai saurari menene ƙalubalen na lauya ne ko na mai ƙara ne akan hurumin da ke jaya a kan shi. Abin da yake kalubalanta na hurumi, idan alƙali ya saurare shi, sai ya koma ya bincika bisa ga damar da yake da ita a doka wurin ta ne kafa kotun shi da ikon da yake da shi na tafiyar da shari'a, shin wannan laifin gaskiya ne ba da iko a kan shi? Idan ba ya da iko a kan shi, shi ne sai ya tattara sai ya transfer. Idan kuma wanda yake da iko ce a kanta, to sai ya rubuta ikon da yake da shi na cewa ya cancanta yi wannan shari'a bisa ga doka da ta bashi dama, ya ayyana dokar da kuma sashen da dogara a kai shi wajen tabbatar da hurumin da yake da shi. Idan ya yi wannan, a ƙa'ida zai ba da damar ɗaukaka ƙara, domin ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da suke final akwai jurisdiction. Shari'a kan jayayyar hurumi, hukuncin ta final judgment.
Because an taɓa life span na kotu, alƙali ya musa. To hukuncin duk da zai akan yana da hurumi ko bai da hurumi, to life span, life a abin da final judgment, ba a ci gaba da shari'a sai an yi determine da shi. Idan lokacin da ɗiba ya yi na cewa na da hurumi ba da ko da irin mataki ba, to shi aka ce ba sun yi consenting kenan da jurisdiction na kotu, sun yarda da shi, saboda haka alƙali zai ci gaba. Amma a daidai lokacin da ayyana cewa lallai na gano na da hurumi, to kuskure ne ce lallai a karanta jami'in ƙara a cikin, because ya riga ya hukunci akan matsaya ta. So abu na gaba shine akwai dama appeal. A lokacin da shi kuma zai yi appeal din, zai je ne akan yana tuhumar cewa kotun farko ba ta da hurumin sauraron wannan kara, saboda haka za a tsaye da komi, za a yi determining na akwai hurumin ko babu. Muna ƙara godiya a ƙarƙashin wannan, a ƙarƙashin jagoranci mai girma gidan da samar da practice direction, wanda da Allah subhanahu wa ta'ala zai kaddara alƙalai da lauyoyi su ba wannan practice direction haɗin kai da goyon ba, tsakanin Allah za a samu adalci cikin lokaci, domin komi an ƙididdige shi ne lokacin da za a ga akwai shari'a da za a zo akan hurumi ana shekara guda ana yi, kuma da gangan lauyoyi, saboda wani mataki da ake yi wani lokaci suna sauƙaƙa hasuma na jan tsawo akan shari'a. So amma dai ba daidai ba ne kuma kamar da ake magana akan justice delay, justice denied. Tun da ana magana akan hurumi, shi ba wani abu ne da za a ɗaukar lokaci akan shi, domin ɗayan biyu ne: ko da alƙali ya duba warrantin shi da ya kafa kotun shi, ko kuma ya koma ga SCPC ya ga cewa dokar da ta kafa kotun tashi ta ba shi dama ya wannan shari'a. Simple, ko wani saman benci alƙali ya duba ya gano yana da hurumi ko bai. Saboda an ɗauko dokar bisa ga abin da lauyan dokar akai, aka ɗauko aka duba aka cewa eh, kotun da misali kamar da ce sashe na 12 ƙaramin kashi na ɗaya da na biyu da na uku ya hita da komi. To da kaga warrantin ka, domin can babu warranty ga SCPC, babu warranty, warranty garin da ka ke ba da shi. To garin da ka in ya ɗiban ma bakin da zaka shara sai ka ta faɗa cikin wurin. Ita kuma doka ta ɗiban ma bakin laihin da za a yi. So da ka duba laihin, in ma kana so kai sauri ka gano shi, sai ka koma can ga appendix A, appendix 6 column A, sai ka duba duk laifin da aka shirya ko shari'a za a gan shi. Duk laifin da upper shari'a court judge ka iya entertaining yana da rubuci, duk laifin da high shari'a court za ta iya yi yana da rubuci. Kuma kan mu mance duk laifin shin abin da ake tuhuma baya da iko kan shi gaskiya ne, don ba abun wani ƙalubale ba ne, ba sai ya koma cikin littafin risala, cikin samun mudarak, cikin duk wani littafin, ba sai ya koma gare shi. Ya tsaya kawai bisa criminal procedure ya duba kawai gani, ya duba kuma warrantin shi. Shi yasa muke cewa kowane alƙali ya samu warrantin shi. Idan ya duba gana da iko, to kawai ruling nan samu bench ruling ya ce ina da iko kuma na ba da sati 2 ga wanda bai gamsu ba, domin duk ƙarin interlocutory appeal ana ba da sati 2 ne. So idan babu iko a cikin sati 2 zai iya dawowa ya ci gaba da bahasin shari'a tai kuma ya ci gaba hanyar hukunci. Idan muka duba a daga can ƙasa mu yi magana akan bayan mun kawo shari'a kusan report, abin da yake bayani akai, the issue of jurisdiction once raised before any court has to be decided one way or the other before a consideration of a determination of other issues. So kafin komi, in lawyer ya raise issue na jurisdiction, kada ma a motsa, kawai a tsaye da shi bakin lauyan. Tunda ka yi challenge rayuwar kotu, to za ta bincika ta ga tana da iko ko ba ta da iko kafin ta taɓa subject matter ɗin, to ta kuma akan life ɗin ta ita da aka ce ba ta da ita, sannan ta duba. Akan wannan muka ce a duk lokacin da aka kalubalanci hurumin kotu na yin shari'a, dole ne alƙali ya fara tantancewa akan yana da hurumi ko babu. Kuma a ƙara ta laifi, kotu na samun huruminta ne idan ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata a sashi na 133 A zuwa D ya bayyana. Saboda in baya cikin ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda uku, to babu abin da alƙali zai iya yi. Misali na wannan da za mu ba da wanda zai iya ba kotu hurumi. Idan muka duba illustration na dokar, za mu ga ya kawo misali A ya yi posting letter ga B yana Ƙauran Namoda. Mr. A ya rubuta wasiƙa Gusau ya tura ma Mr. B yana Ƙauran Namoda cewa yana tsoratar da shi akan ko ya bashi kuɗi ko kuma ya hukunta shi ko kuma za su mashi illa, za su mashi rauni. So idan aka zo da wannan ƙara a gaban kotu bisa ga abin da ya tabbata da an rubuta takardar, so da kotun Gusau da kotun Ƙaura, kotun tana da hurumi. Saboda ka ce Ƙaura aka kai takardar. Idan muka duba ina aka rubuta takardar? Gusau. Amma ina aka kai takardar? Ƙaura. Saboda ka aka kai wa alƙalin ofa Ƙaura, yana da hurumin sauraron wannan ƙara. Saboda mi? Laihin ya karkare a Ƙaura. Idan aka kama alƙalin ofa na Gusau daidai cikin hurumin da aka yi laifin, yana da iko shi kuma ya saurara, saboda mi? Part of laifin na aka yi initiating nashi. So an fara laifin a Gusau, an ƙare shi a Ƙauran Namoda. Saboda haka zai zama hurumin ya buɗa, Ƙaura na da hurumi, Gusau na da hurumi. Amma kuma ana cewa akwai offenses on a journey. To shi kuma ba za a ɗauki cewa daga Gusau har Ƙauran Namoda duk kotun da bisa wannan ayar ba tana da hurumi.
Domin ba laifi ba ne da aka aikata on a journey, a laifi da ya fara wani wuri ya ƙare wani. Laifi da ake cewa on a journey, misali mutum ya ɗauki kaya da Gusau, direban aka aza musu minti zai kai su minti Kauran Namoda, sai ya tsaya kasuwar daji ya sayar da siminti buhu 10, sai ya tai Kurya ya tsaya ya sauke buhu 20 gida da ya yi su, sai karkare Ƙaura ko da ce Ƙaura ba su minti ba mu. So kaga idan muka duba daga Gusau da ɗauki siminti har zuwa kasuwar daji, a matsayin mai ɗauki siminti, a matsayin direba, zai kai shi na zai kai shi Ƙaura. Saboda ka babu laifin da aka aikata tun daga Gusau kasuwar daji. Saboda ka ba za a yi tuhumar wannan laifin a Gusau ba. Saboda da Gusau da ɗauki kaya da wani mai ɗauki kaya har zuwa ina, har zuwa Kauran Namoda, laifi ya fara daga ina? Da kasuwar daji. Nan ya sauke siminti, ya ƙara kuma ya sauke, ya ƙara Ƙaura ida halakar da simintin. To da Ƙaura da kasuwar daji da Kurya duka suna da hurumi, shi ake cewa offenses committed on a journey. Ya fara laifin bisa hanya, ba daga inda asali aka fita aka fara laifin. Har Gusau ko da Gusau gaba ɗaya mai gaskiya ne ko bai aikata wannan laifi ba, amma yana shiga Ƙaura, yana shiga kasuwar daji, sai fara yin laifin da na sauke kayan, ya ɗibi wasu a Kurya, sannan ya je Ƙaura ida halaka su. So da kasuwar daji da aka fara sauke wayannan da kuma Ƙaura, da Kurya da Ƙaura duka suna da hurumi. Sannan abu na biyu, akwai shari'o'i da ake kawo a gaban kotu wanda asalin su za ku kalle su mu'amala ce. Ba yana ba kotu hurumi. Misali, za a zo da ƙarar zamba cikin aminci. Kafin alƙali ya karɓi ƙarar zamba cikin aminci, sai ya samu abubuwa guda uku. Ko ba a establishing zamba cikin aminci sai an samu abubuwan nan guda uku. Na farko, sai an samu amana da za ki ce wa trust. Sai an samu wanda aka ba amana, shi ne trustee. Sai aka samu wanda ya ba da amana, shi ne trustor. So idan aka samu trustee ya ba da amana kaya ga Mr. A, Mr. A misali mutum sai keke napep, sai ba wani ya ce ke dinga aiki da ita, duk sati ka kawo ₦2,000 gidana don na kallafa cefanen gidana ga wanda keke napep ne. Shi yana ne ga zama ne. Yanzu an samar da amana, an samar da bi da wanda aka ba amana, sannan an huɗu da za a yi da amana. Abubuwa guda uku sun kamala. To sai mutum ya ɗauki keke napep ɗin nan sai buɗe gidan ƙwallo inda ake kallon ƙwallo, ana ba da ₦100 100 ko ₦50 50. Sai zan kuɗin da kuma ke tara na kallon ƙwallon yanzu shi is for his own good. Kai da ke tara na kuɗin. Na farko an samu breach of trust. So kuma yin haka ɗin a ƙarƙashin doka da laifi ne, shi ake cewa criminal breach of trust. So amma da yawa za ka ga a laifi kila cheating, amma an sa breach of trust saboda nauyi da tunanin cewa za a kai mutum gida yari. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka so cewa a'a, mu'amala ma ce ta kuɗi, wanda mai ƙara kila ya ranta ma wanda ke ƙara kuɗi don su yi sana'a, bisa hanya an ka anshi kuɗin, ko kuma jari an anshi bashi ya kan, ko kuma wani abu mai kama da irin wannan, amma sana'ar da aka ce ya yi ita kai, kuma bisa ga wannan sana'a kuɗin sun ka halaka. To ina cewa nashi ne wannan kuma a ba ko buƙatar ɓata lokaci, domin wanda zuwa da letter of grant ya ce hili nashi kuma ga ta da suna rai, to in ka ce kai tsawo ka saurare ya kare kai ne ma ai ɓata lokaci ne. Saboda haka sai mun yi la'akari da subject matter da aka kawo gaban kotu wanda zai iya ba kotu jurisdiction ko kuma ya hana ta. Abu na uku da za a duba cikin wannan case shine whether the case comes before the court initiated by due process of the law and open fulfillment of any condition precedent to the exercise of jurisdiction. Misali, an zo ana ƙarar mutum ya aikata laifin zamba cikin aminci da cuta. An shiga an ce idan inda kotun ɗaukar ƙara ta nuna ana tantance hurumin kotu ne ta hanyar duba ya zuwa abubuwa biyu. Na farko, by taking reference to the law creating or conferring jurisdiction to the court. Za ku ga wannan kamar da fasa kan hurumi. Ana dubawa ne akan taking cognizance na dokar da ta kafa kotun, shin ta ba wannan kotun ikon sauraron ƙara. Na biyu, by making reference to the statement of claim rather than the statement of defense. Shi mai ƙara ya zo yana ba da jawabin ƙarar shi, da shi ake la'akari ba jawabin wanda zai amsa da ba. Domin idan mai ƙara zo ce wani Mr. A ya mare ni muna cikin aji a makarantar Zakas, wanda na yi magana ƙara mariya, ko bayan na yi cigaba da magana cigaba da zagi na kan haka nake ƙara shi a gaban wannan kotu. Sai ce a ai ni shi wanda ake ƙara sai ce lalle ko da za a yi ai tun gida muka faɗa da shi. Saboda haka kuma gidanmu yana can Birnin Ruwa, ai Zakas da Birnin Ruwa ba huɗu guda suka ba. Amma idan aka duba jawabin mai ƙara, idan aka mare, an mare shi cikin Zakas, to amsa wa wanda ake ƙara cewa a shi an ɓate tun can cikin gari.
Ba yana nufin cewa za a yi la'akari da a koma can cikin gari a bincike ba. A wannan kotu da take cikin hurumin Zakas ita za ta yi bahasi akan abin da ya gabace ta, domin a cikin ta ne aka yi laifin, ba inda yake ba da labari. Shi wanda yake ba da labari yana ba da labarin abin da ya faru, da haka zai yi amfani da labarin shi kawai in ya zo kariya. Amma a lokacin da ake tafiyar da shari'a, statement of defense bai determine the jurisdiction. A statement of claim at the time shi ke ba da jurisdiction na kotu ko ba ta da shi. Sai mu tsallaka zuwa a sashi layi a sashi da page na 14, hanyoyin gabatar da ƙara. Ba kamar yadda ke wajen karɓar ƙarar neman haƙƙi ba, a shari'ar laifuka kotu za ta iya karɓar ƙara ne kawai ta ɗayan hanyoyi guda biyar, kamar yadda yake a ƙarƙashin sashi na 141 a zuwa ca. Idan an gabatar da A zuwa E, ya suna da Hausa? E, to A zuwa E, insha Allah. Na farko, idan an gabatar da kamammen mutum da ake tuhuma da aikata laifi a gaban kotu bisa ga sashi na 33 ko sashi na 40 na CPC, shi ya ba da provision na yadda misali wanda ake tuhuma da aikata laifi, 'yan sanda sun kama shi, sun yi investigation, yadda za a gabatar da shi a gaban kotu. 39 zuwa na 40. Sai kuma ba bayan karɓar rahoton bayani na farko bisa ga sashi na 116 ko daga wata kotu. Misali, wata kotu ce ta transfer cewa ana tuhuma wani da laifin aikata kaza da kaza da kaza da kaza. Don abin da ake yi gaskiya mafi yawa kuskure, idan alƙali zai ba da transfer kawai sai rubuta na ɗauki wannan ƙara daga wannan kotu na mai da ita zuwa kotun kaza saboda bani da hurumi. A ya kamata ya ba da rahoton abin da ake tuhuma na laifin da kotu ta gano amma ba ta ikon yi ne, saboda ka ta tura wancan kotu. Haka idan wato a nan idan aka ba da labari ga 'yan sanda dangane da aikata wani laifi wanda bayani ne da laifi ana iya tuhumar sa a matsayin laifi, to ana iya kawo ma kotu shi domin ta yi ma wanda aka ba da labarin ya yi laifin shari'a. Misali, an zo aka faɗa ma 'yan sanda, ai jiya da daddare akwai wani makwabcin ya shiga gidan ɗan makwabcin namu, ya sun kare kofi, sun shiga sun ɗauko mai talabijin sun wani ne, amma shi bai ƙara ba shi je ya kai wa 'yan sanda. An ba 'yan sanda rahoton aikata laifin, to suna aika kama wanda ya laifin kuma su yi bincike su gabatar da shi ga kotu. Ba ita kotun bace za ta ce kawai a kamo shi. A su 'yan sanda, tunda su 'yan sanda duk wanda suka tuhuma da laifi suna aika ba su, tunda an ba su labarin aikata laifi. Daga cikin kuma laifuka mafi muni a cikin ƙasa akwai abin da ake ce ma misprision. Shi ne ka san ana aikata laifi kuma kai shi, shi ma laifi ne. Irin abin da muke yanzu wanda mafi yawa sai mutum ya ce tsoro ka ji kada ya faɗi, ka san wani informer ne ko makwabcin ku ne, gashi yana aikata laifin, ka sai yana aikata laifin, amma kada ka faɗi, shi kuma ya gudu ya halaka ka, sai kai shi. To shi ma laifi ne, shi ake cewa misprision. So ba da rahoton an aikata laifi a wurin 'yan sanda na iya ba 'yan sanda dama su kamo wanda ake tuhuma, su yi bincike kuma su gabatar da shi gaban kotu a mai shari'a kan laifin ake tuhuma ya aikata. Domin a duk lokacin da aka samu laifi ya faɗa cikin kundarin doka ta penal code, asali shi laifin da aka aikata din za ku mafi yawan lokuta da ke ƙarƙashin wannan laifin a dokar laifuka ne da kwamishinan shari'a ko ɗan sanda ke gabatar da ƙara. Saboda su ne za su zama su koki. Abinda dai an ba a shi ba shari'a, wanda ke koken an mai laifin ba zai tsaya kotu ba da shaida. Amma dai idan prosecutor gabatar da ƙara gaban kotu, to mai ƙara ɗan kallo ne, kotu ba za ta tambaye shi ba. Ko da prosecutor ba zai zo ba za ta tambaye shi ai kai an kai shari'a ka, to mu ci gaba da yi da kai ba. A'a, idan shari'a ta zo ta wurin prosecutor ko kuma ta zo ta wurin 'yan sanda, to yanzu mai ƙara ko kuma mai koke ɗan kallo ne, amma kuma zai ba da shaida ba akan shari'a shi, domin da shi da masu ƙara gidansu guda sun yi tare a cikin abubuwan da. Saboda haka hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku, bayanin ƙara a rubuce daga ofishin Attorney General, wato kwamishinan shari'a. Attorney General zai rubuto jawabin ƙara kamar da suke a High Court. So zai rubuto ma shari'a cewa ana ƙarar wani, mafi yawa ana ita ne gaban mutane. Ana gabatar da su gaban kotu ta hanyar ofishin kwamishinan shari'a, su rubuto abin da suke ce ma tuhuma. Su gabatar da ita gaban kotu da wanda ake tuhuma, a aika mai sammaci kuma zuwa a karanta mai kwamishinan shari'a ƙara ta yi akan wannan laifukan. Su hanya ta uku kenan. Hanya ta huɗu, bayan karɓar ƙara daga bayanan da ɓangaren da suka zama laifi, laifukan da aka aikata ga bayanai. Misali, wanda zai ba da bayani a gaban kotu, statement din yana nuna cewa an yi laifi, to ana karɓar ƙara kai tsaye daga hannun shi a kuma a shi ta gaban kotu kuma a yi bahasi a kanta.
Bayani na ƙarshe shi ne idan an samu bayani daga wani mutum wanda ba ɗan sanda ba ne, amma akwai zaton an aikata laifi. Wannan yana faruwa mafi yawa, kamar da muka ce, akan treason da ake magana. Mutum ya ga lallai aikata laifi, shi ba ɗan sanda ba ne, kuma laifin da aka aikata kila ba kan shi aka yi shi ba. Misali, mutum ya ga an zo an buɗe a kotun nan, ana ɗiba kayan kotu, ana so a ɗauki AC, ai AC ba nashi ba ne. To yana iya gabatar da ƙara koke wurin 'yan sanda cewa an yi sata a shari'a court appeal, an ɗauki AC, kuma a shi ƙara a shigar da ta gaban kotu, kuma a yi ba siyasa. Wannan shi su ne hanyoyi na guda biyar da ake shigar da ƙara a gaban kotu. So mataki na farko da alƙali zai fara duba, an bi wannan matakan, ɗaya daga cikinsu ya faɗa akan kuma wannan ne mafi yawan lokuta akan a shi ƙara. Misali, in ta zo ta direct complaint, ko kuma an rubuto a rubuce cewa an yi laifi, ko kuma a'a, wani ne wanda shi yake ganin an aikata laifi kuma zo gabatar da ƙara. So idan wannan ya faru, a nan da ake samun dama alƙali na tura ma 'yan sanda for further investigation, domin ba abin da zai iya tantancewa yanzu. Amma idan aka maida ma 'yan sanda, to 'yan sanda za su iya bahasi akan wannan abun da ke gabansu na wanda ake tuhuma da laifin, an yi shi ko ba a yi ba da mashi. Domin mafi yawan lokuta akan zo da ƙara a gaban kotu, za ku isko cewa babu ko complainant. Misali, kawai ɗan sanda zai ba labarin wane wane ran kaza ga watan kaza ya shiga gida mai lamba kaza, ya sata fanka da wane da wane da wane, wanda yake wannan kuskure ne tsakanin shi. A cikin FIR dole ne ta rubuto cewa wani ya yi koke ranar kaza ga watan kaza an mai kaza, wanda kuma wani ke tuhuma da ya mai wannan abun, sannan kuma wannan abun laifi ne da saba sashi na kaza, akan haka ake tuhuma shi da aikata laifi a ranar kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza, wanda a can gaba insha Allah za mu ga misalin FIR da ya kamata kasance. Matakan mai sauran shari'ar laifuka. Duba da matsayin da na samu kaina na zama lauya tare da wasu 'yan uwa na alƙalai masu sauraron ɗaukar ƙara a kan shari'un kotunan ƙasa, shari'un laifi da na lura a gaskiya mafi yawan waɗanda ake cewa an hukunta ko samu da laifi, ko kusa babu laifin da suka aikata, domin hanyoyin da kotunan suka bi wajen hukunta su cike suke da kurakurai, domin an kaucewa ka'idoji da doka ta yi tanadi. Don abun da ya kamata mu sani shine ita dai shari'a laifi ana bin bahasinta ne bisa ga tanadin dokokin da suka samar da laifin da kuma hukuncin. Wato dole ne alƙali ya yi aiki da dokokin tsarin laifuka da hukuncin su, doka mai lamba 10 da kuma mai lamba 18. Wato idan muka duba sashi na huɗu na Shari'a Criminal Procedure Code, cewa ya Shari'a Court judge are bound by the provision of what? Of the Shari'a Penal Code and Shari'a Criminal Procedure Code. So alƙali bai da ake cewa substantive law and procedural law. Duk tuwo tuwo a suna ne, hanya ce ta bambanta su akan tuwon dawa daban, tuwon masara daban, tuwon teba daban, tuwon samo daban. Ita ke cewa procedure. So dukkan ita shari'a penal code gundarin dokoki ne na laifukan da aka yi. Kuma abin da ke faruwa shi ne asali kowace doka da ta kafa kowane irin laifi akwai abin da ke ce ma ingredient na wannan offense. Misali, idan aka ce laifin sata, yana da ingredients guda bakwai zuwa tara. Na farko sai an samu subject matter, sai an samu ɓarawo, sai an samu abun yana da value, sai an samu yana cikin hirzi na an aje shi inda bai kamata a aje, inda ya kamata a aje shi, sai an samu an ɗauke shi, sai an samu niyyar ɗaukewa da nufin sata. Don misali, za ka yi aje abunka nan, wani ya ɗauke ya aza wani, ai ya ɗauke. To ba ɗauke a sata ba, a ni an niyya ta. Nan ne ake samun concurrency na actus reus and mens rea da ake cewa action and intention a going concurrency. Sai an samu niyya ta dama na ya sace. Saboda haka da Mr. A da Mr. B suna aji guda, sai Mr. A ya ga Mr. B ya iya handwriting, kuma duk an ka zo lecture yana rubutu, yana cika rubutu ne da kyau. Sai da za su tsaya, sai karkata ga Mr. B ya yi kai shawa ko ya je tsari, sai ɗauka littafi cikin jikata, sai sa cikin jikata ya gida da shi, da nufin in ya je gida zai photocopy ko zai copy ya dawo da shi. So wannan in ka duba da kyau, ya aikata a zahirin abin da ya faru, za ka ga cewa in ana karatun sata za ka ga aikata laifin sata, amma na ɗabi'ar ɗalibai sun saba abin tsakaninsu, saboda ba ya tuhuma ta yi laifin sata, domin niyyar ba ta sata ba, ya ɗauka kawai kuma ya tafi da shi, amma ba da ne halaka shi ba, ba da ne hana mai shi mallaka wannan abu. Saboda ka duka wa'annan abubuwa sai an bi su, an tantance, an tabbatar cewa i wannan ingredient ɗin sun cika na sata, sannan kuma sai a yi amfani da ita criminal procedure wajen ɗabbaka hukuncin sata.
Domin procedure da ta yi establishing laifin da ta ce a yi shi, sai ta ce to kuma ga yadda za a yi a tabbatar da an shi ko ba a yi shi. Shi yasa dukkan wanda yake a waje bai iya kama wani da tuhumar sata, duk da yake mu yanzu al'umma hukunci muke yi, hukunci muke yi. Dan da an ga mutum na gudu aka ce me yasa, ce barawo, to duk wanda ya riƙe a matsayin mai ɗaukai a matsayin barawo za a riƙa shi. Amma asalin a lokacin da aka kama shi ne matahumi, yana yiwuwa ya zo da bayanin cewa ba sata ne ba, ganin ne wasu sun tashi da aishi ke zan dawo da shi. So procedure ce za ta fita cewa me yayi ta wata hanya ta gabatar da shi ƙara da kuma bin sahun ƙara tare da gabatar da shaidu. Sannan kuma shaidun da ake ɗauka a shari'a ta laifi ba ɗaya suke da shaidun da aka ɗauka a shari'a ta neman haƙƙi ba. Domin shari'a neman haƙƙi ana iya ɗauka shaidu na mi na labari, amma shari'a neman haƙƙi shaidun gani ake aiki. Sai mutum ya ce ni Musa ranar kaza ga watan kaza na ga Tanimu a lokaci kaza da ƙarfe kaza a ƙofar gidan wane yana yin kaza yana yin, sannan shaida ta za ta tabbata. Amma na ji an ce ko kuma wasu mutane, mutum ya zo yana ba da shaida gaban kotu sai ce wasu mutane ran kaza ga watan kaza na ga wasu mutane suna faɗa, amma bai faɗi su wane ne ba. Kuma a ce wanda ake tuhuma gaban kotu su ne ake tuhuma, a shi kuma shaida bai faɗi su ba ne, ya dace wasu. To ɓoyewar da ya yi tana iya kawar da shaida ta zan ba ta amfani ga wannan mutane suke gaban kotu, domin bai ayyana su dan ga su na gaba ne, amma sai ce wasu mutane. To su wane ne? Yana yiwa su ne, yana yiwa kuma su ne wanda a can waje ba su ba. Saboda haka abin da zai faɗi, ya faɗi na ga da wannan da wannan a ran kaza ga watan kaza, ko da bai san suna su ya ga su, su ne ya faɗi ko akan su ne yake ba da shaida akai. To ko za ta yi hukunci in ta samu shaida cikakka akan ganin da sun kai, ba kan labarin da aka ba su. Sai muka ce idan aka duba sashe na uku ƙaramin kashi na uku na doka mai lamba ta 18 ya yi tanadi kamar haka. In any matter of criminal nature, a Sharia court should be bound by the provisions of this Sharia criminal procedure. Wannan ba ɗin kamar da ce B ce, so kalmar letter ɗin tana juyawa ga ya kasa ta ga turanci zuwa B. In any matter of criminal nature, a Sharia court shall be bound by the provisions of this Sharia criminal procedure. So Sharia court is bound by the provision of what? Sharia criminal procedure. So ba sai ka tsaya ɗauko littafan wasu littafai ba za ka yi in za ka hukuncin shari'a ta laifi. A'a, abinda shari'a criminal procedure court ta yi tanadi da abinda aka yi yake aka buga cikin penal code su ne za ka ɗabbaka kawai ga hukuncin. An yi laifin ko ba a yi ba. A kowane lamari na aikata laifi, dole ne kotun shari'a ta yi aiki da dokokin gudanar da shari'ar laifuka. Kamar yadda muka ce za mu yi bayani akan matakan gabatar da ƙara ta laifi a gaban kotu, ga abubuwan da za a lura da su kamar haka. Na farko, gabatar da mai laifi a gaban kotu. Yadda kotu za ta ɗauki plea na wanda ake ƙara tare da bin sahun shari'a idan ya yi ikirari. Yadda kotu za ta ɗauki plea na wanda ake ƙara tare da bin sahun shari'a idan ya yi ikirari. Misali, mataki na farko gabatar da shi kotu, mataki na biyu idan an gabatar mai da ƙara, in ya musa me zai biyo baya, idan kuma ya ikirari mene ne zai biyo baya, duka za mu duba insha Allah. Sannan sukan bayan fage, preliminary objection. Bayan ila an gabatar da ƙara an zo da kuma abin da ake cewa preliminary objection. Na da shine bin sahun shari'a yayin da wanda ake ƙara ya musa FIR, ita FIR da aka karanta ba ya ce ba gaskiya ba ne. Na biyu shine ba da beli. Na farko, gabatar da FIR. Kamar yadda yake a doka, hanya ta farko da za a iya gabatar da ƙara ta laifi ita ce hanyar FIR, first information report, wanda 'yan sanda za su gabatar ma kotu a cewa wani ranar kaza ga watan kaza ya laifi, wanda laifin ya saba sashi na kaza da kaza, kuma gashi an gabatar ma kotu. Baya halatta ga kotu ta saurari FIR da 'yan sanda suka gabatar mata ba tare da cika sharuɗan da doka ta yi tanadi ba. Haka ma a duk sanda doka ta ce ga yadda za a yi abu, sai mutum ya bi saɓanin wannan doka, to komai kyan abin da ya yi ɓatacce ne. In muka duba shari'ar Aduwa Hassan and one other versus Probate Registrar and five others, wadda aka yi, ita ma za mu ga Q R can cikin citation, Q ce shari'a kotun law report ne. The general principle of law is that where legislation or rule provide for specific mode of doing a thing, recourse to another method is invalid and therefore ultra vires. So duk sanda doka ta ce a bi ta wagga hanya, to an ka bi wata wagga hanya fa an saba. Saboda haka duk abin da aka yi kuma is ultra vires. So ana koma ne akan kawai doka mai tacce. Ma'anar ta gabata. Da zarar an gabatar da FIR zuwa kotun doka, to a nan wajibi ne ga alƙali ya fara yin nazarinta. Shin ta ƙunshi waɗannan abubuwa tun kafin sallamar shi Ɗan sandan kafin ma a ce kawai ana sa ɗan sanda ya wuce, shi alƙali ya fara kuma ya fara. Wani abu da muke yi na saki shi ne, mafi yawa alƙalai ba su sani ba, prosecutors wani kotu 'yan ƙara ne, ba su da bambanci da mai ƙara. Duk prosecutor da ke cikin kotu dama ce kawai ke da ita ta cewa yana da ofis a cikin kotu don yana wakiltar kwamishinan shari'a ne da 'yan sanda. So amma a matsayin shi bai da wani matsayi daban yake da banban da wanda ke ƙara da wanda ake ƙara. Shi ne kawai matsayin shi. So idan aka kawo FIR, ba haƙƙin shi prosecutor ba ne ya shi ta, haƙƙin alƙali ne, dan shi ake aka kawo ƙara. Shi prosecutor kawai bin bahasin ƙara ne zai a matsayin shi na mai ƙara, kamar mai ƙara ne zo kotu ya ba da jawabin ƙara. Ai jawabin ƙara ya tashi daga ikon shi ya koma ikon wa? Ikon alƙali. Saboda FIR da ake gabatar ma kotu ba ta ikon prosecutor ba ce, tana cikin ikon alƙali ne. Saboda ka zai fara zartarta, shin ta cika sharuɗan da doka ta ce a gabatar da FIR? In ma ba cika ba, ɗan sanda kuma a cikin wata sharuɗanta dangane ba alƙali wahala. Idan kuma ta cika sharuɗa, to zai ansa alƙali ya umarni a shigar da ita cikin kotu. Amma mafi yawa za mu ga cewa hanyoyin da ake bi yanzu, prosecutor ke asibin littafin kotu ba shigar da ƙara, wanda ke gaskiya kuskure. Ɗan ƙara ne ke assessing littafin kotu, ba daidai ba ne, domin da mai ƙara da wanda ake ƙara suna da matsayi guda a gaban alƙali, kuma suna da iko guda ne. To idan ya zan guda na iya kaiwa ga littafin kotu, yana shigar da abin da ba shi a daidai ba, kuma na ƙari kuma na iya, amma abin da aka rubuto, to shi bin bahasi kawai zai na wannan abun da aka gabatar, saboda shi ma bai san shi ba sai an karanta shi ga kotu. Saboda abu na farko da za a fara dubawa, sunan wanda ake ƙara, adireshinsa, shekarunsa, jinsinsa, sana'arsa, laifi ko laifukan da ake tuhuma da aikatawa, lokaci da wajen da aka aikata laifi, sa hannun ɗan sanda ko DPO. Yayin da kotu ta yi nazari sai ta ga FIR ba ta cikin wani, ba ta cika wani ko wasu daga cikin waɗannan ba, sai alƙali ya yi umarni da komar da shi wanda ake ƙara wajen 'yan sanda, cewa a je a gyaro wannan abubuwan. FIR da ta zo babu sunan wanda ake ƙara, ko kuma babu sunan shi, ko kuma a'a, babu adireshin shi, kawai an sa wani, kawai wani mutum ya aikata laifi ran kaza ga watan kaza. Ai ya kamata a sa adireshin shi, kai wane wane, dan shekara kaza, mutumin gari kaza, mazauni kaza, ka aikata laifi ran kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza. Domin ana son in tuhumar ta yi daidai, to shaida in ya zo ya ba da shaida da za ta nuna cewa lallai wannan abubuwan da aka ba ambata su ne. Misali, ya zo ba da shaida sai ce a lalle FIR tana ɗauke da cewa an yi laifi ƙarfe 12 na dare. Sai zo ya ce jiya da ƙarfe 3 na la'asar ko kuma bayan azahar muna zanne a bakin majalisa sai muka ji ana ihu, ko da muka zaga sai muka ɓarawo ne aka kama, da muka duba sai muka ga wani. Amma a FIR ta ce an yi laifi ƙarfe 12 na dare. Ya shaida da'awa? Amfanin sanin duka wannan sharuɗan kenan su kammala a cikin FIR kafin a matakin da za a ɗauka a kansa. So kamar da muka ce, alƙali zai ba da umarni ne a mai da FIR ɗin a ciko da ƙa'idoji idan aka bi waɗannan sharuɗan sun cika a cikin FIR. Abu na gaba shine gabatar da wanda ake ƙara a kotu. A nan kafin shiga magana akan wanda a wannan gaba, ina jan hankalin akan al'adar wasu alƙalai na aika wanda ake ƙara gidan yari, alhali ko karanta masu FIR ɗin ba a yi ba. Wannan tsakanin Allah wuce gona da iri ne bisa ga ikon da alƙali ke da shi, domin yana yiwuwa an karanta ma, an karanta matuhumi FIR ɗin, ko kuma kai alƙali kana nazarci FIR ɗin, za ka ga baka da hurumi. So kuma ga ƙa'idar shari'a, duk abin da baka da iko akai ne baka sa hannu kafin. So idan an zo da matuhumi, misali kila kai alƙali ka shirya za ka wuce gida, sai aka zo da matuhumi daga 'yan sanda. Ana zuwa da shi kawai sai ce a wuce da shi gidan yari. Kuma na yiwuwa kawai da kowai ta kai, inda ka yi nazarin shari'a za ka yi cewa kila abin da ake tuhumar shi aikatawa ba ma laifi ba ne, ko bai aikata ba. So kuma ka ce a wuce da shi gidan yari. To kuma na yiwuwa gidan yari ya ce ba gobe za a dawo da shi ba, jibi ba gata ba. Kawai za a kai shi ne a aje, kila a ce a ɗaga musu sati kaza. Already kafin ma a gane mai laifi ne, wanda kundin tsarin mulki ya ce babu wanda za a tuhuma da laifi a gaban kotu a ce mai laifi ne har sai an yi proving guilty a kan shi. Ma'ana is an innocent. So ka ɗauki innocent ka kai gidan yari ba bisa haƙƙin shi ba, wannan zai zama zalunci zuwa gare shi, ko ba daidai ba ne, kuskure. Saboda muna roƙon alƙalai da suke ga wannan cikin wannan seminar su taimaka su dinga dubawa domin kada a dinga cin haƙƙin wanda bai kamata a ci haƙƙin su. Domin akwai laifin da ƙila ko da ka karanta mai farko yana da haƙƙi shi a matsayin kanshi a bashi beli a ƙashin kanshi, yana yiwuwa dama alƙali ce, amma dai cewa kawai a kai gidan yari, duk da ke ma akwai lokacin da rijistarori ne ka ɗaukar wannan matakin, ba ko da sanin alƙali ba. Rijistara ne zai abin da ya kamata ko ce a kai wani wani sanda aje ko da abu mai kamata wanda duk dai kuskure ne wanda bai dace ba. Mu sani cewa a shari'ar laifi kotu ba ta samun hurumi Yin ba samu yin hurumin abu yin abu akan wanda ake gabatar mata har sai bayan ɗaukar plea nasa. Duk sanda aka zo gaban kotu fa da matahumi bai ɗauki plea ba, to kotu ba ta iya komi. Da an zo kotu an ka zo aka ce alƙali bai zauna, so abin kawai za a yi shi ne in case ɗin ɗan sanda ne a musu abin su. Alƙali bai zauna mutu amma mai sanda kayan su. Idan kuma direct complaint ne, to ba na yi abin da za ka yi, alƙali da rubuta mai bai yi ba. Ba ya yi ikirari ba, alƙali da rubuta mai bai yi ba. Sai ya ci a kawo shaidu. In shaidu sun inganta, a ba shi dama ya defense. In babu defense, a hukunta shi. Amma ba a cewa kawai a tilasta shi ya ansa tuhuma da ke gaban kotu. Shi yasa nace akwai saɓani akan shari'ar neman haƙƙi da shari'a ta laifi. Wannan abubuwa su ne ya kamata malama a fito da su, mutane su san da su. A sabu a gurguje sai mu duba shafi na 19. Akwai samfurin FIR da gabatar a gata nan muka ce Attorney General of Zamfara State versus Tanko Mati Taylor. Yadda ya kamata a ce FIR ta zo daga hannun 'yan sanda da kuma yadda ya kamata a shigar da ita a gaban kotu. Shiga ta laifi, ɓanna da yin sata. Laifuka guda uku da aka haɗe wuri guda. Sai ka ce a ranar 12 ga watan 1 shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 3:30, da misalin ƙarfe 3 na yamma, wani mutum mai suna Mali ya zo ofishin 'yan sanda na Tudun Wada Gusau, Tudun Wada Division, inda ya yi ƙorafin cewa kai Tanko Mati Tela, mazaunin unguwar Birnin Ruwa Gusau, mai shekaru 21, namiji mai sana'ar gwangwani, ka shiga gidansa da misalin ƙarfe 1 na dare, wanda yayin shiga ka karya masa ƙofa mai kimar kuɗi naira 100,000. Sannan bayan ka shiga ka sace masa mashin ɗinsa ƙirar Bajaj mai lamba GUS 001 EA mai kimar kuɗi naira 600,000. Don haka ne ake gabatar da kai ko gurfanar da kai a gaban kotu. Da farko, bayan shigar da wannan FIR, ga matakan doka za ta bi a nan. Na farko, a karanta masa FIR ɗin. Mataki na farko, za a karanta masa wannan FIR ɗin da aka gabatar da shi gaban kotu. Ga ya tsaye gaban kotu, yadda aka karanta ta haka za a karanta. Laifuka in ba su cika ba, inda na complaint ne, alƙali ya umarni da ya sa rana, ya sa lokaci, ya sa shiya, ya sa abin da aka ɗauka, a sa kima shi don amfanin sanin wannan ya an zo wajen hukunci a sa abin da za a hukunta. In ya halaka, kima shi za a biya. In abun yana nan, an san da darajar shi ne da ya isa a yanke hannu ko kuma isa, shi da amfanin sanin kima. Daga nan alƙali zai tambaye shi kamar haka: kai wanda ake ƙara, ka fahimci abin da aka karanta maka? Kai wanda ake ƙara, kuma ka gane sosai abin da aka karanta maka? Idan za a karanta mashi sai ya shiru. Ya kamata a tambaye shi, ka gane abin da aka karanta maka? Don ana iya karanta abin da shi bai ma fahimci idan aka, to sai a tambaye shi, to ka gane bayan an karanta din, to kuma ka gane abin da aka karanta maka? Na uku sai a ce, kuma ka gane sosai abin da aka karanta maka? Sorry, na huɗu, to ka ji laifi na farko, ana tuhumar ka ne da shiga gidan mai ƙara ko gidan mai koke ba tare da izininsa ba, ko haka ne ka aikata wannan laifi? Matakin farko ke, sai a saurari amsa shi. Haka kotu za ta ci gaba da karanta abu tuhuma tuhumce-tuhumce ɗaya bayan ɗaya, ba kawai a dunkule ba. Kawai a ce to ka ji da haka da aka karanta ba, ka gane ko ba gane ba, ka yi ko ba ka yi ba. A kowane laifi guda a karanta mishi, a tambaye shi, ka aikata wannan laifin ko ba ka yi ba? In ya amsa, sai alƙali ya rubuta cikin littafi. Shi zai sa dan yanka zo wajen caji, za a caje shi akan kowane laifi. Yana yiwuwa biyu ko uku su tabbata, yana yiwuwa guda ɗaya ya tabbata, yana ko guda bai tabbata. To a tantance kowane ɗaya bayan ɗaya, ya aikata shi da kowane kuma hukuncin shi daban. A nan wajibi ne mu lura, yayin da aka gabatar da mutane da yawa akan FIR guda ɗaya, ya halatta a karanta musu FIR ɗin su sau ɗaya su duka, ko su 100 ne, ana iya karanta musu gaba ɗaya laifukan da ake tuhumar su. Amma wajen plea, kowane mutum ɗaya zai ansa tuhumar da ake mishi saboda haka ya zo a cikin, kamar da muka ce, ya zo a cikin Adamu versus State, a plea by one accused person on behalf of other accused persons rendered the trial null and void. Idan matahumi guda ce ai duk mun laifi a kan kaza, duk mun laifi wurin da sun shigo kotu, bai sa a ce lalle su ya kawai a hukunta su, a ce wai a su kotu ritan da ake cewa a nan bai haura su ba. Shi dai mai sukan yayi ikrari yanzu, to kuma shi ma bayan ikrari akwai rashin. Saboda haka kowane mutum matahumi guda sai an karanta mai, ka fahimta, ka gane? Idan an karanta musu jumlatan gaba ɗaya ya halatta, amma kowa za ta tambaya, to ka gane, ka aikata ko ba ka aikata ba? Sai ya ce ba aikata ba.
Tanimu Musa ba aikata ba, na gane kuma ba aikata ba. Haka za a yi su kowa ba ɗaya ba ɗaya har kowane daga cikin su ya gama amsa. Sannan a mataki na gaba shine mu ɗauka cewa ya musa dukkan tuhume-tuhumen. To mu sani a tsarin tafiyar da shari'ar laifuka, wanda ake ƙara ko lauyarsa zai iya kalubalantar wannan FIR ɗin. Saboda ƙasar da ya amsa, ya musa ko ya amsa, bai hana wanda ake ƙara ya canji FIR ɗin ko kuma ya zo da su ƙalubale da za su duba sunan kamar haka. Na farko yana iya zuwa objection on ground of lack of jurisdiction. An karanta mashi jawabin ƙara, ka fahimta, na fahimta, ka gane, na gane, ka yi ko baka yi ba, sai ce aka maka ai kafin ma in ce na yi ko bai ba, wannan kotu ba ta da ikon sauraron wannan. To kotu za su saurare shi. Ba ci a'a sai ka amsa sannan mu fara magana. Kawai a saurare shi. Leading shi na yiwa ce ka yi ko baka yi ba, sai ce a ai aka maka Allah kotu ba ta da ikon sauraron ƙara kai. So ba cewa dole sai ka fara amsawa sannan a cigaba, domin leading da yake amsawa ya hana kotu jurisdiction, kuma an ce babu hurumin. To yanzu a saurara aji akwai hurumin ko babu. Na biyu, objection on the face of FIR. Sai ce a ai FIR din ma ba ta da kyau, misali ba ta da lamba, ko ba ta ɗauke da suna ne, ko ba ta ɗauke da kwanan wata, ko ba ta ɗauke da adireshin inda an kai laifi ko sanda an kai laifi. Sai ce ai ya karu FIR ɗin is defective, ba ta da kyau. Na uku, objection to double trial. An rubuto ana tuhuma ta, an kawo shi kotu, kotu ta mai shari'a, kuma sai aka kama shi gobe aka ƙara dawo da shi kotu da yan sanda na wani. Sai suka kama alƙali don me zai sakai su a tunanin su. Ko shi kan zama magana da yan sandan Central Police Station, suka ce alƙalan kotunan shari'a musulunci suna ba su wahala, sai su kawo mai kotun sakai. Sai ce ku fahimta ba ne, su alƙalan kotunan shari'a musulunci suna bin dokokin da an ka aza su gare su. Su dokokin da aka aza su gare su, idan laifi a wurin ɗan sanda babban laifi ne, misali ɓarawo wanda ya zama habitual ɓarawo mai shiga ya ɗauki kaya ta ya ta ɗauki, sai aka kama shi. Idan aka kama shi, idan ɗaurin doka ya ce a mai wata 6, alƙali ya wuce wannan, amma yana iya ba ƙasa da haka. Alƙali yana iya ba ɗaurin wata guda, amma bai iya ba ɗaurin wata 6 da kwana guda. So alƙali na iya yiwu ƙasa da hukunci, amma bai iya sama. Abin da aka shi ba ƙara kwana guda, amma yana iya rage. Sai ce na ga dan kashe biyu ina hukunta ma laifin ɗaurin sati 2. In fact, akwai rahamun abin da ma suke wani lokaci a kotun ce suke yi, sukan ce masu laifin su zo su dinga shara kotu, ko a jingina masu laifin ga wani aiki da al'umma wani zai amfani al'umma maimakon kawai kai su. To sai zan an yi wannan kuma ya ƙare, idan ya fita sana su ƙara kama shi, ba shi wani suka kawo kotu jiya ce ni ne ai hukunta mai share sati 2 kotu. A sai su ga cewa bari su ƙara kawo su ƙara biya shi wani kotu. To yana iya cewa ni ma hukunci akan laifin da aka tuhuma ta da aikata. Shi ne yana cewa objection to the what double trial. Na huɗu shi ne objection on ground of settlement. Yana cewa ai mun sulhu akan wannan laifi, amma shi sulhu akan laifi sai wa in abin da ake yi sulhu. Mu sani akwai shari'o'in da ba a sulhu akan su da laifi, amma akwai wanda ake sulhu in haƙƙi ya shafi mutum da shi kaɗai, amma in haƙƙi ya shafi haƙƙin al'umma ne to ba a sulhu akan wannan. Saboda haka ba a zuwa mutum bai zuwa yayi me za mu ce yayi confounding offenses, ko kuma ya ɗauki wani abu wanda abun nan ya haɗa na al'umma, sai ya je a ce ai sulhu da prosecutor. Sai duk abin da duk offense da aka ce ma haddi wanda ke attracting haddi punishment, to ba a sulhu akai. Babu wani sulhu za a yi. Misali mutum ya yi zina, aka kawo shi kuma shi su tabbata, sai ce ai mun sulhu da muka zina. A wannan babu wannan dama. Kawai bincike za a yi, zina ta tabbata hukunta su. Ko kuma ce ai yahi, ai ta ce tun da ita kawai hadisi ta ce ta yahi. A ai wannan haƙƙin Allah ne ba haƙƙin shi ba. So ba shi wannan kawai laifin bai to a yahi ko ya yahi laifin zina, to ai haƙƙin Allah ne, dan Allah cika ai zina. Shi haƙƙin da ka yawa ka yan ka ɗaukar bai kaya wanda kuma su kai haƙƙin sata, to yana ita ya yahi wannan ai su kai. Saboda haka yana raising objection on settlement. A sukan bayan fage, kamar da yake a in muka duba sashi na 121, sai ce bayan karanta FIR, lauya ko wanda ake kara zai iya sukan hurumin kotu akan yanayin laifin da FIR ta kunsa, kamar gabatar da FIR akan traffic offenses. A kotunan shari'a musulunci wanda shari'a sashi na uku, misali an zo da FIR cewa ana tuhumar wani akan ya laifi wanda laifin ya koma akan abin da kace ba traffic offenses. Shi laifin traffic offenses, misali zaruta ta kama mutum, ko ya yi auren hannu, ko misali ya bi ta dama bai kamata ya ta dama ba, ko ya shiga inda bai kamata ya shiga ba, ko ya yi kwana inda ba na ya kamata ya kwana ba, ai dukan su a traffic offenses, kuma ai provided su a cikin dokar da ta kafa zarota. Sannan dokar ta kan kafa kotun, ta kan faɗi kotun da aka gudu. To sai aka kawo shi a kotun shari'a musulunci.
Yanzu idan ka duba cikin penal code gaba ɗaya, babu da za ka ga laifin traffic offense. To sai ce a ni ba kotu ba ta da hurumi a kai saboda na yaran hannu. Ai it's a very good objection. So amma alƙali ya gani to a kakkarewa mutane ba laifi ba ne kai ko za mutane ta kawo ka. A lai dokar ta ce ba kotun da ka iya mai shari'a sai wace kotu? Sai kotu magistrate. Saboda ka da best kawai alƙali shi kawai bai da shi ko ya musu da musu ko ya transfer zuwa kotu magistrate. Amma in ya ce zai try din wannan offense din, hanyoyin da ake bi a gane laifin, kila yan zaruta da za su zo su ba da shaida. To idan su za su ba da shaida, wai ƙara mai ƙara da ba da shaida a tsarin shari'a musulunci? Saboda haka duk wanda za a koma ita ma shi mai laifi shi ne shaida. Saboda zai koma can inda suke harkokin su na wanda ba daidai da shari'a musulunci ba, su karasa su abubuwan su. Ko kuma a shari'a ce ta wanda ake tuhumar, misali ta ga ƙasa, duk da ba shari'a ƙasa muke magana ba, sai aka zo ana jayayya akan misali mallaka, ni na saye ga wane, wane sai, ko kuma a wane na jayayya mallaka, wane na jayayya mallaka, sai guda cikin su ce ai hilin yana da certificate of occupancy ko letter of grant. Ai automatically ba ka da jurisdiction. Don mi? Don sashi na 39 na shari'a na Land Use Act ya haramta ma duk kotu sauraron shari'a ta jayayya akan fili wanda ka bayuwa zuwa ga mallaka sai kotun High Court. Saboda haka wannan objection zai zo da su, saurare ne za a je akan menene zuwa objection. Shine wannan na kamar suka bayan fage ke. Sai suka ta biyu, bayan suka kamar da wuce suka bayan fage akan ita kanta FIR, sai suka ta uku ta ca shi ne suka bayan fage akan maimaicin shari'a wanda muka ambata can wani double trial. Sai suka ta huɗu ce suka bayan fage akan sulhu, wanda mun faɗi cewa ana iya sulhu ne kawai ga abin da ke bayuwa zuwa ga sulhu, amma in babu sulhu to babu da za a yi sulhu, kamar da ke cikin littafin Tufa ya kawo cewa ana iya tabbatar da sulhu idan har abin da ake iya ba da sulhu akan shi ne. Akan ire-iren wannan sukan bayan fage, wajibi ne bayan isa a bayan yin sa da waiwayar mai koke ga mai koke, kotu ta faɗi matsayarta a kai, don gaɓoɓi ne masu muhimmanci a shari'a. Bayan an yi suka ɗin ta ko an yi sulhu, sai alƙali ya nazari akan ana iya sulhu akan wata shari'a ko ba a yi. Na biyu, suka bayan fage akan cewa laifin da ya aikata kotun ba ta da iko saurare. Na uku, a yana tuhumar FR ɗin kanta ba ta cika ba. Na huɗu, yana cewa a shi wannan laifin da ake tuhumar shi aikata an mai hukunci akai ne. To duka gaɓoɓi ne da alƙali zai tsaya ya yi nazari ya kuma matsaya ce akan abin da ake yi, domin yana bayuwa zuwa ga jurisdiction na kotu, tana da shi ko ba ta da shi. Abu na uku, dole a sorry, a kan ikirari, a kan ire-iren waɗannan sukan bayan da farko, ikirari ya zama an yi shi a bisa yardar rai. Mai ikirarin ya ce a ce mai ka aikata ne da ana tuhuma kada aikata laifi ranar kaza ga watan kaza, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Sai ce gaskiya ne. Ba cewa kai ka ansa wani abu ba, a sai ce gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Na biyu, sai ce dole ne mai yin ikirari a fahimtar da shi sakamakon abin da zai same shi. Sai ce gaskiya ne. Sai alƙali sai to ka ko san cewa in ikirarin ne tabbata ka tsaya kai da za a bulala 50? Sai ce ina sani. Kuma kana nan ka kan ikirarin ka? Yana na kan ikirarin na. To nan ne kotu za ta iya hukunta shi. Kuma wannan idan muka duba shi ne a ƙarshen sashen 155 ƙaramin kashi na wanda ya zo a proviso, wanda ke cewa dole ne kotu ta waiwaye shi, ta ma ba shi iko ya janye ikirarin shi. Ce za ka ja duk da kuka yi laifin ka kuma ka amsa, kana wani iko ka ce ka fasa. Sai a faɗa mai wannan don a ba shi yanci ne. Sai ce ina sani mai shari'a, ni abin da nasu abin haddi, abin hukunci shari'a musulunci, ni ba so in kauce masa. Amma ya kai shi ba a ba shi wannan dama ba, to yana sa a rushe hukunci an ji matakin afil. Dole ne ikirari ya zama bayyananne, a yanke, babu ɓoye-ɓoye. Kenan a nan wajibi ne kafin kotu ta kai ga kafa masa shi, ta fahimtar da shi wanda ake ƙara cewa ka sani sakamakon ikirarin da ka sani sakamakon ikirarin da kai na cewa ka shiga gidan mai koke babu izininsa, wannan kotu za ta iya horonka da ɗaurin shekara 1 tare da bulala 45. Ka fahimta? Kuma kana nan akan ikirarin ka? Idan ya ce i, yana nan, sai kuma kotu ta sake shaida masa cewa yana da damar da zai fasa ikirarin nasa kafin a yi masa hukunci. Idan ya dage akan ikirarin nasa, a nan ne kotu za ta dogara da abin da ya zo a sashe na 155 na doka mai lamba ta 18, wato SCPC. Bayan wannan sai kotu ta kafa masa shaidun ikirari ta kuma yi masa hukunci. Sai an ba shi wannan option. Kuma muka duba sashe na 155 ɗin, za mu ga proviso
Wanda ya ce idan mutum ya ikirari, kotu na iya hukunta shi, sai ta ce provided ta ba shi damar da zai withdrawal, ya yi retracting na ikirari shi. So doka ce kawai a ce mai to kana na akan ikirarin ka doke ko a'a, in ko ka dage to za a daure ka shekara guda da bulala 50. Kana na akan bakan koko? Sai ce yana nan akan bakana. Saboda ka sai a tsira mashi da shaidun ikirari kuma a hukunta shi. Irin wannan mataki shine matakin da alkali zai bi akan tuhuma ta biyu da ta uku a kowace tuhuma da aka. Idan a ƙarshe kotu ta bi waɗannan matakai kuma shi wanda ake ƙara ya yi ikirarin ya aikata duk laifukan nan tare da lura da sharuɗan da muka ambata a baya, nan take kotu za ta yi masa summary trial, ta hukunta shi kamar yadda sashen da muka ambata a sama ya samar. If the accused admit that he has committed an offense which he is accused, his admission shall be recorded and as nearly as possible. Kada a canza mai ikirari. Yadda duk ya ikirari ne a rubuta mai abu ne haka in the word used by him, and if he shows no sufficient cause why he should not be convicted, the court may convict him accordingly. Sai doka ta ce provided where the accused appears before the court by himself and makes the admission of the commission of the offense, the court shall, before convicting him, satisfy itself that the accused has clearly understood the meaning of the offense in all its details and essentials, the effect of his admission, and the court shall inform the accused of his opinion to retract his admission. Bayanin ya gabata already da muka yi a baya. Abu na huɗu shine bin sahun shari'a a yayin da wanda ake kara ya musa FIR. Yayin da wanda ake kara ya musa FIR, kotu za ta nemi mai gabatar da koke ya gabatar da shaidunsa akan tuhumar da ake yi a gaban kotu, kamar yadda sashe na 156 ƙaramin kashi na ɗaya da na biyu da na uku na SCPC law 2000, 2000 law number 18 ya tanaji. Once the court decide not to convict the accused person under section 155, mai ma'ana kenan can da ya ikirari, sai kotu ta ce mai yana da ikon janyewa, ko kuma sai ce bai yi ba, to kotu za ta dawo yanzu ta yi amfani da sashen 156 ƙaramin kashi na ɗaya da na biyu da na uku na Shari'a Criminal Procedure Code, wanda ya tana cewa when the accused decide not to convict, when the court decide not to convict the accused, bisa ga fahimtar kotu ikirarin shi ya janye ko kuma bai fahimci abin da ake karata ba, to kotu sai ta yanke shawarar za ta yi mai shari'a ne. To ga bahasi yadda za ta yi shari'a. Under section 155, or when an accused person state that he intend to show cause why he should not be convicted, the court should proceed to hear the complainant, if any, and take all such evidence as may be produced in support of the prosecution. A nan yana da kyau mu sani shaidun shari'a mai haƙƙi sun sha bamban da shaidun da ake sauraro a shari'un laifi. Na farko, har kullum a shari'ar neman haƙƙi, da zarar shaida ta ce ta dace da da'awa mai ƙara, ta dace da da'awa mai ƙara, sai kotu ta ce ta karɓa. Amma a shari'ar laifi, wajibi ne kotu ta lura yayin da shaida yake ba da shaida, shin ya faɗi sharuɗan da doka ta bayyana cewa sai sun haɗu laifi zai tabbata? A nan yana da kyau mu sani duk shaidar da aka gabatar za a yi masa tambayoyi da suka, domin a irin wannan shari'a dokar tsarin laifuka ce take tafiyar da komai na shaida, sabanin shari'a haƙƙi. Duba sashe na 165 da 166 da 167 da sashe na 168 na SCPC law number 18. Za a ga duk matakin da za a bi idan shaidu ba da shaida yana inganta ko bai inganta. Kuma nan da muka ce kotu za ta yi amfani da shaidun gani ba shaidun ji ba. Ba zai ce ya ji ba, sai dai ce ya gani, kuma ya ba da misalin abin da ke cikin FIR, sannan ya yi da abin da shaida. To nan ne kotu za ta kawo mai laifi, mai laifi ta hukunta shi. Duk da wannan bai hana kotu ta hana shaida ya amsa tambayar da ke cikin da a cikinta akwai ta taɓa mutuncinsa, domin sashe na 200 na CPC law 2000 ya hana tambayar da za ta kai ga taɓa mutuncin shaida a kotu. Ga misali, a laifin sata, wajibi ne kafin kotu ta karɓi shaida sai ya faɗi cewa ya ga wanda ake ƙara a gidan mai ƙara, ya fitar da wani abu daga gidan, abin da ya fitar mallakin mai ƙara ne, kuma kimar abin ya kai nisabi, kuma abin yana da kima ko da bai kai nisabi ba. Misali, da ana ba da misali da kashi, cewa kila misali mutum ya zo da kashi ne ko gida, wani zo kwashe ta fita da shi.
Ai kashi da kima a da ba. So yanzu ko yana da kima tunda ana ɗiba ta kai shi gona a yi taki da shi, kuma kamfanona suna ɗauka ta su juya shi zuwa takin zamani. Saboda haka yanzu za a iya la'akari da taki a fahimtar ta. Wani fahimta ta ce sai mai girma da da manyan kadis ko za su ƙara bayani akan irin wannan abubuwan da za a ce da ba su da kima amma suna da kima. Na duk da shaidar ya ambaci waɗannan abubuwa, shine kotu za ta ce ta karɓi shaidarsa a nazarinta. Ma'ana, a shari'ar laifi an fi amfani da shaidar gani ba ta labari ba. Haka kotu za ta ci gaba da sauraron shaidu mai gabatar da kara har ya ce sun kare. Ɓangaren kariya, bayan an gama ɗaukar shaidun mai gabatar da kara, to su kuma da ɓangaren kariya. Bayan mai gabatar da kara ya gama gabatar da shaidunsa, to a nan za a nemi wanda ake kara ko lauyansa su gabatar da kariyarsu. A nan suna da zaɓi biyu kamar haka. Kamar yadda zuwa cikin shari'a Bob Osama, kamar da zuwa cikin littafin Bob Osama ya kawo a littafinsa Fundamental of Criminal Procedure Law in Nigeria, shafi na 160 na 317, cewa wanda ake kara ko lauyansa zai iya zaɓin kalubalantar karar ta hanyar yin no case submission, wato wanda ake kara bai cancanta ya ce komi ba saboda shaidun mai gabatar da kara ba su ce komi ba. Misali, an kawo mutum ne gaban kotu, an gaba an yi taking plea nashi, ya ce ba gaskiya ba ne. An saurari shaidu guda biyu ko guda uku ko ma biyu guda aka saurara, amma dukkan shaidu babu wanda alakanta mai kara da wanda alakanta shaidar wanda ake kara da laifin da ake tuhumar shi da aikata. Idan ya zo kariya, yana iya ce kotu babu shari'ar da za a sa ga kotu, shi yake ce no case to answer, ma'ana no case submission. Mafi yawa ya faruwa a haka. Idan ka kashe da aka gabatar ma kotu a irrelevant, ba ka buƙatar ma ka soke su ko ka tambaye su, duk da alƙalai suna ƙoƙari da yawan lokuta in aka ba da shaida wanda suka fahimci ma shaida ba ta da alaƙa da shari'a, sukan ce sun san shi ba tare da waiwayi wanda ake kara ba ne ya suka ko ya tambaya. So wannan shi wanda ake kara ko lauyan shi yana da iko ya ce duka ba zai ci ba, ko ta yi nazari akan shaidu, in su inganta ta yi caji, in su inganta ba ta yi sallama. Dama ɗaya biyu ne, ko a yi caji ko a yi sallama. Mataki na biyu, wanda ake kara ko lauyansa zai iya zaɓar gabatar da shaidunsa na kariya. Ba kamar shari'ar haƙƙi neman haƙƙi ba. Ita shari'ar laifi a ƙa'ida idan aka gabatar da mutum a gaban kotu ya musa, aka gabatar da shaidu, in sun shaida a wani, za a yi abin da aka ce ma caji. Sai an yi caji ake neman wanda ake kara ya gabatar da kariya, saboda ka shaidun kariya da zai ba da wanda ake ce ma defense. So amma ban sani ba ko daidai ne abin da mafi yawan kotuna suke yi, sai a ɗauko cewa sai an yi exami, bayan gama ɗaukar shaida kuma sai a ce za a yi exami. Wanda fahimta ta, ita shari'ar laifuka ba ta buƙatar yin exami. Abin da take buƙata, shaidu su inganta ko su inganta. Idan su inganta kawai alƙali zai caji. Idan ya caji, za mu hazo da bayanin da za a yi cajin, sai ya karanta ma wanda ake tuhuma, kaji a bisa ga samun kana laifi, bisa ga ingancin shi, za mu ga cajin ma da zai zuwa. Saboda haka kana da kariya za ta hana hukunta ka. To abin da zai ba muka ce misali, ko kuma ta yi watsi da, za ta yi caji ko kuma ta yi watsi da karar, ko kuma ta yi watsi da shaida tare da neman wanda ake kara ya gabatar da shaidunsa da kariya. Sannan yayin yin nazari akan neman wanda ake kara, akwai sharuɗa guda uku da ake son kotu ta lura da su don tabbatar da adalci. Na farko, the prosecution has failed to prove an essential element of the alleged offense. Shi wanda ke gabatar da shaida, essential element, kamar da ce kowane laifi yana da element ɗin shi, kowane laifi yana da sharuɗan da sun cika ne da za a ce a aikata shi. Na biyu, the evidence adduced by the prosecution has been so discredited as a result of cross-examination. Idan aka zo cross-examination, duk ya zan shaida ka tashi abin da huɗu kan ya inganta, amma wajen cross-examination an lalata shaida. Misali, an ce dan uwa ne wanda aka saka shaida musu cikin bai ba da shaida, ko kuma a'a, mace ce take ba da kariya akan mijinta, ko kuma miji ne ke ba da kariya akan mata ta yi, ko kuma duk dai wanda shari'a ta tsare shari'a musulunci bai iya ba da shaida ta yi amfani, sai zan an zo da su kuma sun tabbata. To a na uku, to abin da za a yi sannan, ba lallai sai uku sun haɗu a guri ɗaya ba, ko ɗaya ya tabbata shi kenan no case submission ya tabbata. Idan duka sai da kawo abubuwan guda uku, sai zan guda daga cikin su ya tabbata, to ba sai an haɗa sharuɗan guda uku ba.
Da zarar an samu guda da gaskiya tabbata, to ne gaskiya an sa kawai kotu za su zabi matahumi akan wani laifin da ake tuhumar shi. Idan ya zaɓi na biyu alhali ya gaza wajen kawo shaidun kariya, kotu za ta yi na sami kai Tanko Mati Tela da laifin shiga gidan mai koke ba tare da izinin sa ba, wanda yin hakan laifi ne wanda ya saba wa kashi na, sai ka faɗi sashen da ka dogara gare shi, wanda za a iya hukunta ka da ɗauri a gidan gyara hali, wanda ɗaurin zai kai watanni 6 tare da bulala 45. Sai magana kan beli, wanda yake a gurguje za mu magana kan beli ya kasu gida uku. Idan muka duba shiga ke procedural code ta raba beli gida uku. Kaso na farko da yake ƙarƙashin sashen 300 ya ce idan wanda ake tuhuma da laifi yana hannun 'yan sanda ko kuma yana gaban kotu, idan laifin da ake tuhuma shi da aikatawa laifin bai wuce ɗaurin shekaru 3 ba, wanda laifi guda ne ko laifuka ne aka haɗe da yawa. Misali, mutum aikata laifi guda wanda ɗaurin shi ya tabbata bai wuce ɗaurin shekara 3 ba, ko kuma a laifuka ne guda uku, ya an tattara su a aggregate ɗaurin su bai wuce ɗaurin shekara 3, to matahumi na da haƙƙi na ba shi beli. Kaso na farko, haƙƙin matahumi, because dokan ma cewa ta yi "the court shall release him on bail." Saboda haka matakan beli uku da muka ambata, matakin farko haƙƙin matahumi ne a baki shi beli. Kaso na biyu shine wanda laifin da aikata ko kuma laifukan da ya aikata laifuka ne da an tara su sun fi hukuncin su yana bayuwa zuwa ga ɗaurin sama shekaru 3, amma bai wuce shekara 7 ba, ko kuma bai kai babban laifin da za a ce ba da bada beli a kan shi ba. So shi kuma a wannan mataki haƙƙin alƙali ne. Shi kuma haƙƙin alƙali ana cewa ya exercise ɗin shi bisa ga adalci. Adalci ne zai yi amfani da shi yanzu ba iko, don da ce ai iko na ne in ba da beli ko ya hana. To abinda iko ya ce lalle dama alƙalci shi ake kira discretion. Duk wanda ya aikata laifin da hukuncin shi ya wuce ɗaurin shekaru 3 amma bai kai babban laifi ba, to alƙali yanzu haƙƙi ne ya ba da beli ko ya hana. Amma in ya ba da beli, to ya faɗi ya ba da beli, sannan in ya hana kuma ya faɗi abin da sa hana. Misali, yana iya samun cewa in ya ba da beli hasumiyar za ta iya ƙaruwa, wanda aka ba da beli a kan shi zai iya gudu ko da abu ya ba da wani. Beli na uku shi ne wanda ba a ba da beli. Mataki na uku ba a ba da beli kwata. Laifi ne wanda aikata shi ga doka ba a ba da beli, amma kuma bai hana bisa ga zaton da alƙali yake da shi ko kotu cewa wani bai aikata wannan laifi. Misali za mu ba da, akwai, bari ba da misali da limanci. Sai mu ɗauki irin liman na Alhaji a matsayin shi na babban limamin masallacin Juma'a na Gusau, kuma shugaban majalisar malamai limamai na jihar Zamfara. Kila ya fito sallah asuba sai ya ga gawa ƙofar gidan shi. Allah ya ji. So wannan gawar da ya gani ƙofar gidan shi sai kira 'yan sanda. A wurin 'yan sanda wane ne suspect number one? Liman ne za a kama shi da suspect number one. Amma tsakanin da Allah da ɗan sandan da kama shi, in mazauni ne nan garin, da makwabtan shi da duk wanda ya san shi ya ce kai bai yi wani bai santa. To wannan ya ƙini da kotu take da shi tana iya ba da beli, sai ta rubuta condition akan cewa ta ba da shi beli bisa ga natsuwa take da shi na yiwuwar ba zai aikata laifi ba, amma tun akwai tuhuma to a zuwa cikin shari'a. So wannan duk da cewa doka ta hana ba da beli, amma bisa ga tuhumar cewa laifin ba lallai ba ne za a aikata shi, to ana iya ba da beli a kai. Saboda haka matakin farko, kamar da muka ce, bisa ga adalci, haƙƙin matahumi ne doka ta bashi, don ba kotu ta bashi ba, ba lauyan bashi ba, ba kowa bashi ba, doka ta bashi wani haƙƙi. Mataki na biyu haƙƙin alƙali shi da discretion, shi kuma ya exercise ɗin shi judiciously a judicial, ya bi adalci wajen samar da wannan discretion ɗin. Na uku kuma, afuwan, na uku ba a bayarwa, amma yana iya bayarwa bisa ga tabbas da ke da shi na cewa ba lallai ba ne a aikata wannan laifi. To abu na ƙarshe wanda ke son kila ɗaya lokaci akan shi ne sharuɗin ba da beli. Sharaɗi na farko, bisa ga abin da ya gabata na tuhuma ta farko, cewa ana iya ba mutum beli a kan laifin da bai wuce shekara 3 ba, to haƙƙi ne nashi. Saboda haka ɗayan biyu, ko dai a bashi beli bisa ga amince mai da an yarda da shi a bashi beli wato saboda condition, ko kuma kotu ta gindaya mashi sharaɗi cewa ya gabatar da surety wanda zai tsaya mashi. Amma wajen gabatar da surety kuma kada kotu ta sa condition ya zama excessive. Misali, mutum da aka kama ɗan kabu-kabu da wani laifi wanda ake ganin cewa laifin lalle ba wani laifi ba ne wanda za a ɗaure shi ana ba shi beli.
Amma sai kotu ce sai ya kawo limamin masallacin Juma'a ko sai ya kawo hakimi mai takarda. To ina dan kawo da limamin masallacin Juma'a? Ba wanda zai samu shi. Kuma a ƙa'idar ta shari'a ta laifi shi ne an ce the essence of bail shi ne to ensure the presence of the accused person. Abinda kawai ake so accused person ya zo kotu. Saboda haka idan kotu ta ce sai ka kawo limami na Juma'a, tsakanin Allah ta samu kwanciyar da baka ciki, ko kuma hakimi mai takarda, wanda shi hakimi mai takarda abin da ke tunani in ya zo tsaya ka gudu rauni ne, saboda ka bai zuwa, saboda ka daidai ke da ba shi bai ba. Mataki na biyu, kotu ta sa condition wanda ta san cewa in ta sa din shi matuhumi zai zuwa kotu. Kada ta kalli cewa a kawai ɗan ka tsaurara mai zai sha wahala, ba shi ne essence ɗin ba. Essence ɗin shi ne kawai a samar da adalci a gaban kotu. Mai ƙara da wanda ke ƙara duk matsayin su guda, sannan abin da ake nema da ƙarshe a samar da adalci a kowane ɓangare. Idan mutum ya laifi duk girma ne, duk shekaru ne, duk matsayi ne, a ƙarar shi a hukunci za a hukunta shi. Idan kuma bai laifi ba, duk ƙarancin shekaru ne, duk talauci ne, duk damuwa ta yi, ko kotu za su yi. So ba alfarma ba ce, adalci ne na kotu zai wanke mai laifi da wanda ake laifi a kan shi. A nan zan taƙaita, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kurakuran da aka gani ciki na wani wanda suka shafe ni ɗan adam na jinsin ɗan adam, inda kuma kai ne muna roƙon Allah ya sa mu tarayya da ni da ku cikin ladan. Na ƙarshe kuma ina godiya ga mai girma gidan jakadi da ya bani wannan dama ta gabatar da wannan makala, duk da ba ni ne kowa ba, amma dai aka cewa zan iya yi kuma aka bani. Allah ya saka alkhairi, muna godiya, Allah ya ƙara jaddada mana shugabanci irin nashi, kuma Allah ya ƙara yalwata ƙirjin shi da sabon mahitoci da hanyoyi wanda za su ƙara ma alƙalai ƙarfin gwiwa da samar da adalci a wannan jiha. Abin da ke tsoro na kurakurai na cikin da mulki da ɓangaren ku, Allah ya ba da kariya, muna roƙon Allah ya tsare mu gaba ɗaya.